Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aisha Sharif Babba ke muku barka da hantsi. Ta cikin shirin za ku ji cewar China ta tabbatar da cewa za ta aika wakilanta zuwa wata tattaunawa da za a yi a Saudiya, wadda za ta mayar da hankali kan shirin samar da zaman lafiya da kuma kawo ƙarshen yaƙin Ukraine. Donald Trump ya yi amfani da yaƙin neman zaɓen da ya yi a kudancin jihar Alabama wajen yin Allah wadai da tuhume-tuhumen da aka yi masa na baya-bayan nan. A Najeriya, mazauna yankunan gabashin Sokoto da suka hada da Isa da Sabon Birni da sauran makwabtansu sun koka da sabbin hare-haren 'yan bindiga kwanan nan, abin da ke tilasta musu gudun hijira da kuma ƙauracewa gonakinsu.
A cikin satin nan kusan kowace rana sai an kashe muna mutum ɗaya ko biyu kuma an tafi da wasu. Akwai wani yaro ɗan shekara 25 wanda bai wuce sati 2 da yin aure ba, an harbe shi a gona a gaban mahaifin shi.
A filinmu na lafiya zinariya kuwa za mu taɓo batun tazarar iyali da kuma illolin wasu magungunan hana ɗaukar ciki. Akwai wasu rahotanni bayan waɗannan duk a cikin shirin, amma kafin mu shiga ciki ga labaran duniya. Hare-haren da Ukraine ta kai da jirage marasa matuƙa sun faɗa kan wani jirgin ruwan Rasha da ke ɗauke da man fetur. An yi amanna cewa wannan ne harin farko da aka kai kan wani jirgin ruwa tun bayan da Rasha ta fice daga yarjejeniyar kare jiragen ruwan fararen hula a tekun Bahar al-Aswad. An kai wa jirgin harin ne a tsakanin gadar da ta haɗe Rasha da kuma yankin Crimea da Rashan ta mamaye.
The tanker suffered limited damage but lost engine power.
Wakilin BBC ya ce jirgin ruwan bai lalace sosai ba bayan harin, to amma duk da haka injinsa ya samu babbar matsala. Ba a samu malalar mai ba, sannan kuma yawancin ma'aikatan jirgin sun samu raunuka. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ce Amurka za ta dakatar da wasu tallafin da za su taimaka wa Nijar, to amma za ta ci gaba da ayyukan agaji da kuma bayar da tallafin abinci. Mr. Blinken ya kuma ce Amurka za ta ci gaba da samar da tsaro don kare jami'anta da ke ƙasar. Wannan dai ya biyo bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a ƙasar a makon da ya wuce.
Mr. Blinken's comments came after the West African regional body ECOWAS said its
Wakilin BBC ya ce kalaman Mr. Blinken sun zo ne a yayin da ƙasashen ƙungiyar ECOWAS suka ce sun amince akan yiwuwar amfani da ƙarfin soji a Nijar din idan har sojojin da suka yi juyin mulkin suka ƙi dawo da shugaban ƙasa da suka hamɓarar da gwamnatin sa kan mulki. Donald Trump ya yi amfani da yaƙin neman zaɓensa da ya yi a kudancin jihar Alabama wajen yin Allah wadai da tuhume-tuhumen da aka yi masa na baya-bayan nan. Mr. Trump ya ce tuhume-tuhumen da aka yi akan batun kin amincewa da sakamakon zaɓen shugaban ƙasar da ya gabata zagon ƙasa ne akan takarar da yake son tsayawa. Ya ce shugaba Biden ne ke ƙoƙarin hana shi takara ko kuma samun mulki. Mr. Trump dai bai amsa laifin sabbin tuhume-tuhumen da aka yi masa ba, waɗanda suka danganci riƙe wasu muhimman takardun gwamnati bayan ya bar mulki. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Akalla sojojin Indiya uku aka kashe a wata gwabzawa da aka yi da masu ɗauke da bindiga a lardin Kulgam da ke yankin Kashmir. A cikin wani saƙon Twitter da ta wallafa, rundunar sojin Indiya ta ce jami'anta sun kaddamar da aikin neman waɗanda suka aikata wannan aika-aika a dajin Halan, inda suke kyautata zaton maɓoya ce ta masu ɗauke da makaman. Masu ɗauke da makaman dai sun buɗe sojojin wuta ne a lokacin da suka taho mu gama da su a yankin. Ɗaruruwan jami'an kashe gobara na Faransa da Spaniya ne ke ƙoƙarin shawo kan wutar dajin da ta sa mutane suka makale a wani wajen shaƙatawa da ke yankin Catalonia, wato kusa da iyakar ƙasashen biyu. Wutar na yaɗuwa cikin sauri a yayin da iska ke kaɗawa ta kuma ke ƙara rura ta. A umarci mazauna ƙauyen Cholera da kuma baƙin da suka je makwabtan ƙauyukan da su samu wuri guda su zauna. Babu dai rahoton asara ko kuma rasa rai kawo yanzu. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Tuma da yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su, kuma za mu fara ne daga China, inda China ta tabbatar da cewa za ta aika da wakilanta zuwa wata tattaunawa da za a yi a Saudiya, wadda za ta mayar da hankali kan shirin samar da zaman lafiya da kuma kawo ƙarshen yaƙin Ukraine. Zuwan Beijing ɗin na da matuƙar muhimmanci a taron, saboda ita ce babbar ƙawar Rasha a yanzu. Kade Buhari Muhammad Fage da ƙarin bayani.
Ba dai a gayyaci Rasha wannan taron ba, amma ana ta yaɗa raɗe-raɗin cewa babbar ƙawarta China za ta halarci taron, wanda a yanzu kuma ta tabbatar. Kakakin gwamnatin China ya ce Beijing za ta yi aiki tare da sauran ƙasashen duniya domin shawo kan wannan yaƙi ta hanyar diflomasiyya.
Ukraine ta bayyana wannan mataki na China a matsayin wani gagarumin ci gaba. Tun da daɗewa dai, China ta riƙa gabatar da kanta a matsayin 'yar ba ruwana a wannan yaƙi, sai dai har yanzu Rasha take goyon baya. Idan China ta yi watsi da goyon bayan, hakan zai zama wani gagarumin sauyi a manufofinta.
A gaida Buhari Muhammad Fage. To a Najeriya, rahotanni daga yankunan gabashin Sokoto da suka hada da Isa da Sabon Birni da sauran makwabtansu na fama da sabbin hare-haren 'yan bindiga kwanan nan, wanda hakan ke tilastawa mazauna yankunan gudun hijira tare da ƙauracewa gonakinsu. Baya ga kisan mutane ba ƙaƙƙautawa da maharan ke yi, 'yan bindigar kan yi garkuwa da mutanen da suka hada da mata da yara ƙanana domin neman kuɗin fansa. Ga rahoton Zubair Ahmed Kasarawa.
Yankin na gabashin Sokoto da ya haɗa Isa da Sabon Birni da sauran makwabtansu a kwanan nan na fama da kalubalen tsaro da ya kai ga kisa da kuma satar jama'a, ciki har da mata da yara ƙanana, domin neman kuɗin fansa. Wani mazaunin garin na Isa mai suna Awwalu Malam Salihu ya ce yanzu haka mahaifinsa na hannun maharan waɗanda suka addabi garin da hare-hare ba ƙaƙƙautawa, baya ga kasa zuwa gonakinsu, abin da ke alamta yiwuwar fuskantar yunwa nan gaba.
Mahaifina Malam Salisu, abin da ya ci yake nema da mu da shi duka ba wanda adda hali, amma ya haɗu da wannan ibtila'i jiya. Kuma cikin wannan magana da nake da kai yanzu nan, ni gama magana da kanina, don saboda ni na shiga cikin wani yanayi, nace to bari in bari kanina ya dinga magana. To sun kira shi ɗazu, sun yi waya da su, sun ce sai an ba su miliyan 1. Ko mahaifina zaman da aka yanzu, wallahi ₦5,000 ni kai na wallahi in ba dan da na ari 3,000 ba, wallahi ban da ko naira. Yanzu mu dai mun ba abu, mun ɗauki waɗannan abubuwa daga Allah ne, kuma Allah zai yi mana maganin su. Amma ita gwamnati in za ta kawo ɗauki, muna tabbacin wallahi an san hanyoyin da suke biyo. Akwai hanya nan da suke biyo ta Girnashe, suna yankawa sai su kallo wata cikin kada mutsa, suna ɗaukan mutane a wannan ƙaramar hukumar mulki ta Isa da nake waya da.
Da dama daga mazauna garin sun yi gudun hijira zuwa makwabtan garuruwa domin neman mafita. Malam Bello Salihu Alkalawa ya bayyana irin halin da suke ciki a garin na Isa.
A cikin satin nan kusan kowace rana sai an kashe muna mutum ɗaya ko biyu, kuma an tafi da wasu. Haka jiya ma akwai wani yaro Ahmad, yaro ɗan shekara 25 wanda bai wuce sati 2 da yin aure ba, an harbe shi a gona a gaban mahaifin shi, kuma aka kama shi mahaifin nashi aka tafi da shi. Kuma har yanzu ba mu ga wani mataki da hukuma ta ɗauka ba domin ba wasu wa'innan manoma tsaro.
Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar, ASP Ahmad Rufa'i, ya shaida BBC cewa kawo yanzu suna ƙoƙarin tattara bayanan da suka samu daga yankin na gabashin Sokoto, wanda daga bisani za su yi mana ƙarin bayani. Yayin da shi ma Sanata Ibrahim Lamido, mai wakiltar shiyar ta gabashin Sokoto a majalisar dattawa, ya buƙaci mazauna yankin da su ƙara haƙuri domin ɗauki hukumomin jiha da na tarayya na nan zuwa.
Ni kaina ba na tsaya ba, a nan ne da nake Abuja, na ta ganin wasu waɗanda harkar tsaron ta shafa, kuma mun yi zama da su, kuma muna nan muna ɗaukar matakai wanda ba za ka faɗa ma duniya abin da ake ciki ba ga harkar tsaro. Sannan shi mai girma gwamna mun haɗu da shi mun yi magana, kuma tare da ni ya je wasu wurare wani harkar duk maganganun me za a yi a kawo ƙarshen wannan abu. Kuma ina tabbatar maka in Allah ya so ya yarda wannan abun za a kawo ƙarshe ba da daɗewa ba, amma ba abu ba ne wanda za ka zo ka kafafen labarai rediyo ka ce ga abun da ake ciki kuma ga abun da zai faru. Amma dai ina roƙon jama'a, duk da yake in mutum bai da lafiya yana ciwo, maganin da yake so ya sha wanda zai sha yanzu ya warke yanzu. Amma ina da tabbaci bisa ga irin ɗaukar tisetin da mun kai a yanzu, ba da daɗewa ba in Allah ya so za a kawo ƙarshen wannan matsalar ta tsaro.
Sanata Ibrahim Lamido kenan, ɗan majalisar dattawan Najeriya daga jihar Sokoto, a rahoton Zubair Ahmed Kasarawa. To muna kawo muku waɗannan rahotanni ne daga nan sashen Hausa na BBC. To yayin da shugabannin sojojin ƙasashen ƙungiyar ECOWAS ke tunanin amfani da ƙarfin soji a Nijar, shugabannin sanatocin arewacin Najeriya cikin wata sanarwa da suka fitar cewa suka yi basa goyon bayan amfani da ƙarfin soji a kan sojojin Nijar ɗin. Sanarwar, wadda mai magana da yawun shugabannin sanatocin, Sanata Suleiman Kawu Sumaila, ya sanya wa hannu, ta ce ya kamata a jingine batun amfani da sojojin Najeriya a Nijar. A maimakon haka gara a bi hanyar diplomasiya da tattaunawa don samun maslaha. Ga dai ƙarin bayanin da ya yi mini akan matsayar tasu.
Mu shugabannin sanatocin arewacin Najeriya ba ma goyon bayan amfani da ƙarfi Duk da dai ba ma kuma goyon bayan juyin mulki ta kowanne yanayi ne, abinda muke so a kafa gwamnati da yawun al'umma, amma dai ba za mu goyi bayan amfani da ƙarfin soja a kan Nijar ba. A yi amfani da hanyoyi na siyasa da diplomasiya wajen warware wannan matsalolin.
To amma menene illar amfani da sojojin?
Abin da muke gani shine, wato kusancinmu da ita Nijar, jihohi guda bakwai sun yi iyaka da Nijar, kuma jihohin nan duk akwai matsaloli tun daga Boko Haram da kuma waɗannan 'yan ta'adda da abubuwa da suke ta faruwa. Idan muka bari aka fara yaƙi tsakanin Najeriya da Nijar, to masifar da Najeriya ta shiga, ita kanta Nijar ɗin ma ba za ta shiga wannan masifar ba. Kuma Mali da Burkina Faso da Libya duk suna da matsaloli irin nasu. To kin ga an bawa 'yan ta'adda dama kenan, wanda ba ruwansa yana ƙoƙarin yadda zai ci ga halin da talakan ƙasar nan yake ciki, a zo a sake faɗawa cikin irin wannan yanayi. Domin al'ummar mu wanda a arewan da jiha guda bakwai da ta iyaka da ita Nijar ɗin, gaskiya za mu shiga masifa. Shi ne muke ganin a samar da hanyoyi na tattaunawa wadda za a samu fahimtar juna ta hanyar diplomasiya da kuma hanyar siyasa.
To a ci gaba da tattaunawa har zuwa yaushe?
A'a, ai kowace matsala ƙwaƙwalwa yin ta aka yi don ta maganin ta. Su su faɗi nasu, wakilan da ita ECOWAS ta naɗa su ma su faɗi nasu. A samar da matsaya guda ɗaya, abin da muka yi kira kenan, dole ai a samu matsaya da za a tsaya. Idan an yi yaƙin an gama, ba dai dawowa za a sake zama a ce a zauna a warware duk matsalar ba.
To amma baka gani kamar za a ɗauki dogon lokaci kafin har a cimma matsayar?
Ran mutum ɗaya a kashe shi, ko shekara nawa ya kamata a ce an ɗauka. Duk wanda kika ga ya ce a je a yi yaƙi, dan yana ganin ba shi zai mutu ba. Idan dai burgewa Najeriya take so ta yi, ta kwaci mutane mana su zauna cikin amana da aminci.
Wanne mataki za ku ɗauka a majalisa idan har abin ya ci tura?
Ba za a iya tura soja ba sai majalisar dattawa ta yarda.
To misali, idan har aka ci gaba haka, ku ba ku zauna kun amince akan wata matsaya guda ba, kuma a can abin ya ƙi tura, daga ƙarshe ku a matsayin ku na 'yan majalisa wanne mataki kuke gani za ku ɗauka?
Ci gaba za a yi ta yi dai da tuntuɓawa har a samu warwarewar wannan matsalolin da muke fama da su. Muna faɗa matsala da yawa. Matsalar ta fi ɗaukawa 'yan Najeriya hankali fa yanzu shine ya za a yi su iya samun abinci ma ka ci sau biyu hankalinka kwance a rana guda. Amma a ce za a ɗebi kuɗin ƙasa a je a yi wannan yaƙi, ina ganin wannan bai taso ba.
Sanata Suleiman Kawu Sumaila, ɗan majalisar dattawa a Najeriya kenan. To yanzu ƙarfe 8 ne saura minti 17 a Najeriya da ma makwabciyar ta Jamhuriyar Nijar. Haka lokacin yake a Kamaru da Chadi. 7 saura minti 17 kenan agogon GMT da Ghana. Muna gabatar muku da shirin Hantsi ne daga nan sashen Hausa na BBC. A cikin shirin kun ji cewar sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ce Amurka za ta dakatar da wasu tallafi da za su taimaka wa Nijar. To madalla, yanzu kuma sai filinmu na Lafiya Zinariya.
Jama'a masu sauraro, barkanmu da warhaka, kuma barka da sake saduwa a cikin wani shirin da Lafiya Zinariya da ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na BBC. Habiba Adamu ke muku sallama. A cikin shirin na yau za mu duba batun tazarar iyali da illolin wasu magungunan hana ɗaukar ciki. Ƙungiyar ƙwararrun likitocin mata ta Amurka ta wallafa wata maƙala akan kulawar da ya kamata mace ta samu a tsakanin haihuwa da ɗaukar wani cikin. An wallafa maƙalar ne a shafin intanet na ACOG a watan Janairun shekarar 2019. Haka zalika maƙalar ta ce muhimmancin samun kulawa a wannan tsakani yana da tasiri matuƙa ga ɗaukacin kiwon lafiyar mace a faɗin rayuwarta. Ɗaukar ciki da farko, a cewar maƙalar, zai iya kasancewa wani zakaran gwajin dafi na abin da ka iya biyo baya ga mace ta fuskar kiwon lafiya. Domin a lokacin da mace ke da ciki, takan iya gamuwa da wasu matsaloli na kiwon lafiya waɗanda za su iya shafar rayuwarta nan gaba. Cututtuka kamar su cutar jijjiga da ciwon siga da hawan jini da rashin girman ɗan tayi a ciki duka matsaloli ne da mace ke iya gamuwa da su a lokacin goyon ciki.
Sannan dukkaninsu ana alakanta su da wasu matsalolin kiwon lafiya da mace za ta iya samu nan gaba a rayuwarta. Makalar ta bayyana cewa don haka yana da muhimmanci mace ta samu kulawar da ta dace bayan haihuwa. Haka kuma a wannan ɗan tsakanin na bayan haihuwa kuma kafin ɗaukar wani cikin, a sa'ilin ne za a nemi magance waɗannan matsalolin da suka taso. Sannan a wannan ɗan tsakanin ne kuma ya kamata mace ta sami ingancin lafiyar ƙwaƙwalwa da na jikinta baki ɗaya. Yana taimakawa gaya wajen ɗaukar lafiyayyen ciki nan gaba da kuma kasancewar jariri cikin ƙoshin lafiya. A don haka makalar ta jaddada muhimmancin bayar da kyakkyawar kulawa ga dukkanin matan da ba su wuce shekarun ɗaukar ciki ba, ko da kuwa macen da ta yi ɓari ne, ko ta haihu lokaci bai yi ba, ko ta haifi bakwaini, ko wanda ɗan ya zo ba rai, ko kuma wanda ma ta haihu lami lafiya. Inda ta ƙara da cewa samun kulawar bayan haihuwa yana da tasiri akan kiwon lafiyar mace, ko da kuwa ba za ta ƙara haihuwa ba a nan gaba. To a faɗin duniya da miliyoyin mata ne ke bin hanyoyi daban-daban wajen yin tazarar haihuwa, ko don dakatar da haihuwar ɗungurungum, ko kuma ma don wasu dalilai nasu na daban. Sai dai hanyoyi biyu ne suka fi fice, wato na gargajiya da kuma na zamani, wato ta hanyar asibiti. To na tattauna da wata likita da ke Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya. Likitar ta fara gabatar da kanta ne kamar haka.
Sunana Dr. Fatima Abdullahi, ina aiki da ƙungiyar Marie Stopes da ke nan Abuja.
To likita, waɗanne dalilai ne suke sawa a likitance a ba mace shawarar yin amfani da magungunan hana ɗaukar ciki ko na tsarin iyali kamar yadda ake kiransu?
So, tsarin iyali kowace mace tana iya ɗauka, kuma dalilan suna da yawa. Wani ita ce da kanta take buƙatan tazara ta huta haka misali, ko kuma yanayin lafiyar jikinta, ko haihuwan da ta yi da gardama, ko kuma tana son misali ta je makaranta, ko kuma dai kawai saboda hutu ma a samu tazara tsakanin 'ya'yanta, tana iya ɗaukan wannan maganin tazarar iyali da ake kira da turanci family planning.
To shin kamar akwai wasu cututtuka ko kuma wani yanayi da yakan sa a baiwa mace shawarar yin hakan?
Eh, akwai. Misali idan tana da ciwon hawan jini ko ciwon siga, wanda yake ya kamata ana duba ta, kuma in ta ɗauki ciki yana iya ya zama mata da matsala, ana iya bata wannan shawara. Ko akwai cututtuka ma har cikin mahaifanta da zai sa a bata shawaran ta ɗauki wannan maganin tazarar haihuwa.
To kamar a Najeriya waɗanne irin magungunan ake da su na tazarar haihuwa ɗin?
Magungunan da muke da su a Najeriya kala-kala ne. Akwai waɗanda suke aiki a cikin gajeren lokaci, akwai waɗanda kuma idan mace ta ɗauka sai ya daɗe a jikinta yana mata aiki. Akwai waɗannan da suke aiki a ƙanƙanin lokaci, su ake ce ma short term methods. To su akwai in ƙwayoyi ko tablets da ake haɗiya, sannan akwai alluran da ake ɗauka na wata-wata ko na wata bibbiyu haka. Wa'anda kuma ake kira long acting reversible contraceptives su ne wa'anda suke ɗan ɗaukan lokaci, sai ki ga an yi shekara 3, shekara 5, har shekaru 10 ma tana sanye da wannan maganin ba tare da ya mata illa ba, kuma sai ta samu wannan tazaran da take buƙata. To su akwai tsinken dantse, wannan tsinken dantsen a hannu ake saka shi. Sannan kuma akwai intrauterine devices, wato su kuma a cikin mahaifa ake maƙala su. To duk suna nan da ake amfani da su. Na ƙarshe akwai abin da ake kira permanent non-reversible contraceptives, wato su idan mutum ya yi su ba da wuya misali a ce zai dawo yana haihuwa. Akwai na mata, akwai na maza. Na mata ana ce mai tubal ligation, wato shi ake cewa juya mahaifa a Hausance. Na maza kuma ana ce mashi vasectomy. Shi kuma vasectomy ba wai zai hana namiji mu'amala da iyalin shi ba ne ba, amma duk in yayi mu'amala ita matar ba za ta ɗauki ciki ba, shi ne kawai.
To da kika yi maganar illoli, waɗannan magungunan akan ce sukan zo da illoli. Ta yaya mace za ta gane cewa wanne magani ya kamata ta yi amfani da shi da kuma illolinsa?
So idan mace ta je asibiti sai an fara gwada ta, sannan za a gane wani magani ne ya fi dace da ita.
Akwai tambayoyin da za a yi mata, sannan za a duba jininta a tabbatar ba ta da ciwon hawan jini misali, duk sai an yi gwaje-gwajen da ya kamata. Sannan za a gaya mata dukkanin kalolin magungunan da ke da akwai. So wa'anda suka dace da ita za a gaya mata, idan biyu ne, idan uku ne, duk sai a yi mata bayani. To a ciki sai ta zaɓa ita son ranta wanda ta ga ita ta fi so ta ɗauka. To bayan ta ɗauka duk za a gaya mata wasu yanayi da canji da za ta ɗan gani a jikinta. Wa'annan canjin da za ta gani, tana iya gani ɗin ba mai daɗewa ba ne ba. Bayan ɗan lokaci kaɗan idan jikinta ya saba zai dawo ya daina. Kaman ko menene ma, in dai daga waje ne ka saka a jikinka, jikinka sai ya ɗan fara canza yanayi, sannan daga baya zai dawo ya warware. So ana samun irin wa'annan, ana ce masu side effects. Kuma za a yi ma mace bayani don ta kasance ta sani, sai ta kasance ta sa ido. Idan sun zo ɗin ba za ta damu ba, ko in ta ga wani canjin yanayi daidai da yadda aka gaya mata a asibiti ba za ta damu ba. In kuma ya fi ƙarfin haka ko ya wani yanayin da bata gane ba, za ta iya dawowa asibiti sai a ƙara duba ta.
Kamar alal misali, akwai matan da sukan cewa irin waɗannan magungunan hana ɗaukar ciki sukan sa su zama masu ƙiba ko su yi rama ko ciwon baya da dai shauransu. Shin ta yaya mutum zai gane ko ta yaya mace za ta gane cewa yaushe ne ya kamata a ce ta je asibitin idan ta gamu da irin waɗannan matsaloli?
Eh, da gaske ana samun wasu suna sa mace ta yi ƙiba. Da gaske wasu sai su sa yawan ciwon kai, wasu suna sa yawan zuban jini sai ya ƙaru, ko kwanakin da take al'ada ya fi ƙarfi, ko kuma yawan jinin ya fi yanda take yi da sauransu. To abin da ake so, duk mace in ta ga dai yanayinta ya canza kuma bata gane yanda yake ba, in dai ba canji sosai ba ne ba, tana iya ɗan haƙuri wata 3, wata 4 zai dawo ya daidaita. Amma idan bai daidaita ba, ko kuma kafin wannan lokacin ta ga bata iyawa, ko kuma yana haifar mata wasu abubuwa haka nan misali, za ta iya ko a wani lokaci ta koma asibiti. In ta koma ta ba da bayanin yadda take ji a jikinta, likitan ko nurse ɗin da ta samu duk za a duba ta. Idan abu ne dama da ake samu, canjin ne dama da aka gaya mata, za a gaya mata kuma a kwantar mata da hankali, ta daure ta je ta koma gida ta duba ta gani har jikinta ya saba. In kuma abu ne da ya kasance ba yanayin da ake tunani ba ne ba, ko kuma reaction ɗin nata, wato yanda jikinta ya yi ɗin ya fi ƙarfin yanda da ake tunanin zai yi mata, ana iya cire wannan ɗin sai a canza mata wani daban, ta je kuma shi ɗin ta gwada ta gani.
To kamar misali, wani lokaci akan yi rashin sa'a mace ta je ko wata ma'aikaciyar lafiyar cewa ba ta da ƙwarewa a kan wannan, a kuma samu irin wannan matsalolin. Shin ta yaya za a iya kaucewa haka?
Eh to, shi yasa ake ba da shawara duk mace in za ta je asibiti, har dai na maganan maganin tazarar haihuwa, ya kasance ta san inda za ta je. Ta yi ƙoƙari ta nemi asibitin da ke da ƙwararru. Akwai, ana ce mai Green Dot, Federal Ministry of Health, wato ma'aikatan kiwon lafiya na ƙasa. Akwai sign ɗin da suka yi, za ka ga akwai alama na dot kaman ɗigo mai kalan kore yauwa da za ka gani a jikin asibitin. To ka san wannan asibitin suna da ƙwararru da aka koya masu wannan aikin. Ana ce mai da turanci Green Dot. So suna da wannan. Kuma akwai ma'aikatan masu kawo tallafi daga wasu al'ummomi haka da sauransu da suke taimaka ma gwamnatin Najeriya. Su ma suna nan ana ta training, ana ta koyarwa, ana ƙara koya ma ma'aikatan lafiya yadda za su yi da yadda ya kamata su yi na maganan ba da maganin tazarar haihuwa da shawarwari da kuma kula da matan.
A iya cewa duk mata ne suke da samun irin wannan matsalolin idan suka yi amfani da magungunan tazarar haihuwa ko a'a?
A'a, ba kowa ba ce ba, kuma kowa da irin yadda jikinta yake nuna tasiri ga maganin. Magani ɗaya ne, amma wata in tana sha ita ƙiba yake sata, wata kuma in tana sha rama yake sata misali. Wata kuma cikin shan shi ko kuma an saka mata misali tsinken damtsin, Sai ki ga dama ba ta da hawan jini, daga baya shekaru da sauransu ta ɗan fara samun hawan jini. Yanda zai yi a jikinta daban ne da wacce dama tana da hawan jini ko kuma wacce kwata-kwata ma ba ta da hawan jini. So yanayi daban-daban, yanayin jikinka daban ne kuma yanda jikinka zai yi. Kaman wani ne ya sha lemu ya ga yana yawan zuwa makewayi, wani kuma sai ya sha lemu ya kwana lafiya. To irin haka ne, kowa da irin yanda jikinta yake karɓan maganin.
To akwai fargaba ko damuwa da ake nunawa cewa 'yan mata ko matan da ba su da aure suna amfani da waɗannan magunguna na hana ɗaukar ciki. Me za ki ce game da hakan?
Eh to, yanayin rayuwar ce, al'umman ne gaba ɗaya an samu gurɓatattu da suka shigo suna ƙoƙarin canza tarbiyyan mu da kuma yanda zamantakewa ya kamata ya kasance. Ita mata aure babu maganar tsoro, kar su ji tsoro in suna tunanin hutu ko tazarar haihuwa, kar su ji tsoro su je asibiti, babu wani damuwa. Mata miliyan suna nan suna ɗaukan wannan maganin, ba abin da ya same su. Kuma daidai yanayin lokacin da kike son hutawa, in sha Allahu lokacin za ki huta. In kika dawo kuma kina son haihuwa, ki koma asibiti sai su cire miki abin da suka sa miki, in sha Allahu ki ɗauki ciki ki haihu. Su kuma matan da ba su da aure, wasu wajajen sai ana maganan idan yarinya ta je ɗaukan maganin hana haihuwa ko tazarar haihuwa kuma ba ta da aure misali, to abin da take yi da ya jawo ta je ta ɗauki wannan maganin, ana dubawa to ta yi hakan ko kuma ta yi ciki a fage. To duk wannan tunanin da yanda ake duddubawa shine ya zama yana ɗan da wuyan sha'ani. Yana da wuyan sha'ani saboda ana tunanin idan yarinyar da bata da aure ta zo ɗauka, in ka hana ta, ba barin wannan aika-aikan da take yi za ta bari ba. So kuma abin da ke iya biyo baya a cikin al'umma zai iya fin ƙarfin mutane. So abu ne sai daga gida da malamanmu da iyaye duk sai an haɗa hannu sosai mun lura da tarbiyyan 'ya'yanmu, mun lura da su wa suke mu'amala da su, me suke gani, wayan nan me suke kallo da sauransu da yake kawo gurɓatan tarbiyya a cikin al'umma. Sai mun lura an mai da hankali sosai wajen wannan idan ana gudun kada a faɗa a bala'i.
To da haka ne shirin na wannan makon ya kawo ƙarshe, sai ku kasance da mu a mako mai zuwa domin jin wani sabon maudu'in. Amma kafin sannan za ku iya sake saurari shirin na yau idan kuka je shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Ni Habiba Adamu ke cewa a huta lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.
To madalla, yanzu kuma ga wata sanarwa. Shin kin aika labarinki domin a fafata da ke a gasar Hikayata ta shekarar 2023? Wa'adin shiga gasar na bana ya kawo jiki. Hanzarta ki ziyarci shafinmu na intanet bbchausa.com domin shigar da naki labarin a gasar Hikayata ta bana. Za a rufe karɓar labarin shiga gasar ta wannan shekarar a ranar 20 ga watan Agusta da ƙarfe 11:59 na dare. Kar ki tsaya sanyin jiki, a yi babu ki. Jama'a da mata, sai ku hanzarta domin shiga cikin wannan gasa. Masu sauraro, dangane da labarin da muka wallafa muku a shafinmu na bbchausa.com da ke cewa juyin mulkin da ya gwada kan manyan aminan juna biyu na Afirka, mun samu sakonnin masu sauraron mu ko kuma bibiyar mu a shafinmu na BBC Hausa Facebook. Inda Faisal Almaliki Shinkafi ya ce Allah ya kyauta. Nijar da Najeriya maƙotan juna muke, al'adar mu ɗaya, addinin mu ɗaya. Hafizu Balaraba Gusau ya ce muna fatan aminci ya dawo don fahimtar juna da samun ci gaba a dukkanin ƙasashenmu. Wasu daga cikin sakonnin masu sauraron mu kenan. To masu sauraron duka duka da aka maka kawo ƙarshen shirin namu, a madadin Buhari Muhammad Fage da ya shirya shirin. Lawal Nuhu Suleiman ya haɗa mana sauti, Aisha Sharif Babba nake cewa mu lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.
Lafiya gida.